بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار العقول بنور القرآن وأزال عنها غشاها، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية وأزكاها، سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي جاءنا بقرآن كشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن اهتدى بهداه سار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu girma, dukkan godiya da yabo da jinjina su ƙara tabbata ga Allah mahalicci, sarki mai iko, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi ya kawo mu a wannan waje a cikin wannan yini na 16 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan biyu miladiya shekara 2025. A wannan waje wanda za a iya kiran shi Zangoje, kuma a kiraye shi Sabon Gari, domin munasaba na wa'azi da aka saba gabatarwa duk ƙarshen mako daga anguwa zuwa anguwa. Tabbas wannan anguwa an sha zuwa a gabatar da wa'azi, amma yau cikin ikon Allah mun zo ne mu gabatar da wannan wa'azi a wannan waje da munasaba guda biyu. Munasaba ta farko na wa'azi da aka saba gabatarwa ƙarshen sati, kuma sai ya yi daidai da wata rahama da ni'ima da Allah ya muna a wannan anguwa na ba da daman gina masallaci sabo, wanda ga shi nan yau a cikin wannan masallacin an sallaci magaruba, an sallaci isha, za a gabatar da muhadara. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma wannan aiki albarka. Allah ya sanya shi an yi shi domin shi. Allah ya ɗaukaka wannan waje, ya sanya shi dalili na ɗaukakan musulunci. Wannan hanya, ko mu ce wannan waje da aka gabatar da wannan masallaci, masallaci ne na kowa da kowa. Dama masallaci ɗaki ne na Allah, kuma sai aka yi shi waje wanda ya dace, bisa hanya ne wanda masu bulaguro suna wucewa za su iya zuwa su yi sallah a wannan masallaci. Sannan bugu da ƙari, ƙari ne aka samu, anguwa ce wadda take nan tana haɓaka, kuma sai ta samu wannan masallaci a daidai wannan waje. Sai dai mu yi fata Allah ya sa waɗanda suka yi tunani da waɗanda suka taimaka, kowa ya yi don Allah, kuma Allah ba kowa ladan shi. Wa a dalilin haka, muhadarar mu ta yau za mu yi ta ne a maudu'i da ya shafi masallaci, don mu gane shi masallaci menene matsayin shi a cikin addinin musulunci. ‘Yan uwana masu sauraro na a wannan daidai wannan lokaci da waɗanda za su saurare mu wala Allah a gaba, mu sani cewa Ubangiji mahalicci cikin ganin daman shi da ikon shi Allah sai ya fifita tsakanin halittunsa. Allah sai ya sanya wani ya hi wani. Allah ya sa falala a tsakanin bayinsa, ya zaɓi wa'ansu daga cikin bayin nasa, ya sanya falalarsu ta haita wa'ansu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan wanda ya ba falalan nan ko ababe da Allah ya ba falalan nan, sai Allah ya sanya sanin falalan nan da danganta musu falalan nan bauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah ya girmama ya ba shi falala, ka riƙi girman wannan abin kuma ka ba shi wannan girman, to bautawa Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kenan kaga neman falalar ababe masu falala kaman gaugawa ne wajen aikata ayyuka na alkhairi. To sai Allah ya sa a cikin bayi kai ma kana iya yin gaugawa ka tserewa wa'ansu ka samu wannan falalar ta ga hanyar jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya yi magana akan wa'ansu mutane guda biyu a tsakanin sahabban shi. Ɗayan ya wuce da wani yanayi mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, me za ku ce ga kan wannan mutumin? Suka ce, a wannan ai ɗan babban gida ne, wannan mutumin waye ba zai so a yi alaka da shi ba? Wannan kuma ya dace duk inda ya kwankwasa ya ce a bashi aure, a bashi. Manzon Allah ya ce Allah, suka ce Allah. Wani ya zo ya wuce da wani irin yanayi na abin tausayi. Manzo Allah ya ce, ya za ku ce akan wannan bawan Allah? Suka ce, kai, wannan fa mutumin ne wanda shi da talauci a bargo ɗaya suke kwana. Wannan yana cikin musiba, yana cikin takura na rayuwa, kuma wannan wallahi duk wanda ya sake ya bashi aure to ya shiga uku, saboda baya da komai. Manzo Allah ya ce, aha, na ji wancan, na ji wancan, amma ku sani hadha khairun min mil'il ardi misla hadha. Manzo Allah ya ce, kun ga wannan ya yi alkhairin shi da za a tara irin wancan wanda kuka ce da zai kwankwasa gida ya dace a bashi aure, a tara shi cikon ƙasa a kawo wannan kadai ya yi shi alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi. A ce irin wancan da kuke ganin nan ya zama ƙasan nan gaba ɗaya dukkanin jama'a da suke ciki kalan shi ne, iri-irin shi ne a ƙasar. Manzon Allah ce wannan shi kadai duka ya yi su alkhairi a wajen Allah. Falala ya samu da ɗaukaka a dalilin jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Sannan haka ya ku bayan Allah, ƙasa ɗaya ce daga cikin halittun Allah wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa ta, ya daidaita ta, ya tsara ta, ya hore mana ita domin mu ni'imtu da ni'imomi da Allah ya sanya a ciki. Sannan a cikin ƙasar nan sai Allah ya ware wa'ansu wajaje, Allah ya fi son wa'annan wajajen. Inda Allah ya fi so a cikin doron ƙasa shine inda ake bauta mishi. A doron ƙasa ba inda Allah yake ƙauna kamar inda ake zuwa a bauta mishi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Mafi ƙauna, mafi soyuwar wajaje a doron ƙasa a wajen Allah su ne masallatayya. A ƙasa dai ba inda Allah yake so kamar masallaci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda a masallaci ne za a tattaru a yi sallah, a yi bauta, a yi zikiri. A masallaci ne za a tattaru a tattauna matsaloli na addini, a tattauna matsaloli wanda ya shahi jama'ar musulmai. Wa'annan ayyuka da ake a cikin masallaci Allah yana son su. A masallaci ne za a zo da mai gari da talakan shi, da sarki da Alhaji da talakan anguwa, gaba ɗaya a haɗe a yi sahu ba tare da ƙyaman juna ba. Wannan aikin Allah yana ƙaunar shi. Shi yasa kuma Allah ya fi son masallaci, saboda abin da ake gabatarwa a cikin masallaci. To su wa'annan masallatayya ko masallaci bi siffa amma waje ne wanda Allah ya fi ƙauna. To a cikin masallatayyan ma akwai waɗanda Allah ya musu wata falala wadda bai ma sauran masallatayya ba. Wa'annan masallatai akwai masallaci na Ka'aba. Wannan masallaci Allah ya mai ɗaukaka da daraja wanda sauran masallatai ma ba samu wannan ba. Shi yasa Allah a cikin suratu Ali Imran aya ta 104 Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas, lalle farkon gida da aka ajiye wa mutane, aka sanya wa mutane a matsayin wajen bauta, Allah ya ce lallabi bi Bakkata, wannan gida ne wanda yake garin Makka, ɗakin Ka'aba. Allah ya ce wannan gida mubarakan, ko gari wanda yake mai albarka, ko wannan gida wanda yake cike da albarka, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga talikai, inji Allah. Shi yasa don darajar shi Allah ya sa kewaya shi, ka je ka kewaya shi bautar Allah ne, ka je ka sa shi gaba kana kallon shi, Allah bautar Allah ne. Ka je ka ga wannan ɗakin ka kewaya shi bautar Allah ne. Shi yasa a duk inda kake za ka yi sallah, Allah ta ka kalli wannan ɗaki don darajar shi da falalar shi. In ana bayanin wajen bauta, to shine farkon waje da Allah ya ɗorawa duniya gaba ɗaya, ba al'umma manzon Allah sallallahu alaihi ba, duniya tun da Allah ya yi duniya, ɗaki na farko da aka yi domin bautawa Allah, Allah ya ce wannan gida ne. Kuma duk wanda Allah ya taimake shi ya samu sallah a wannan masallaci, to sai ya yi sallah irin misali ka samu azzahar ɗaya a wannan masallaci, sai ka yi azzahar misali 100,000 a wani waje tukun kafin ka samu adadin ladar da wanda ya yi azzahar guda ɗaya a wannan masallaci zai samu. Kaga ba masallacin wasa ba ne ba, ko masallaci Allah ya ɗaga sha'aninsa. In kai rana ɗaya kana salloli guda biyar a wannan masallacin, sai mutum ya yi salloli 100,000 irin wannan tukun zai iya kamo ka wal Allah. Ashe wannan masallaci babban masallaci ne, yana da falala. Sai na biyu mai bi mai shine masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda yake garin Madina. Wannan masallaci shine masallaci daga wata fassara na malamai suka ce wanda Allah ya ambata a cikin suratu Tauba na cewa masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawm. Masallaci ne tun tashin farko an gina shi ne domin jin tsoron Allah, an gina shi ne domin girmama Allah. To shi ma wannan masallacin na daga cikin falalarsa shine sallah ɗaya a cikin shi, in dai ba a Ka'aba ba ne ba kai, sai ka yi sallah 1000 a wani masallaci, 1000 tukun za ka kamo sallah ɗaya na wannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ma hakika ba masallaci ba ne ba na wasa, masallaci ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina shi da kanshi, wanda a yanzu haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a wannan masallaci. Masallaci ne mai girman gaske. Sai masallaci na uku da yake da falala shine masallaci da yake Palestine, da yake Masjidul Aqsa, wanda a da can an yi zaman kallon shi a matsayin alƙibla idan za a gabatar da sallah. Wannan masallaci shi ma masallaci ne mai daraja mai falala, wanda idan kai sallah ɗaya a cikinsa sai ka yi sallah, in dai ba a masallacin Madina ba ne ba, ba a masallacin Ka'aba ba ne ba, sai ka yi sallah 500 a wani masallaci tukun za ka samu sallar da kai a wannan masallaci. Kaga shi ma ba masallaci ba ne ba na wasa. Duka masallaci ba masallacin wasa. To amma a cikin masallatai ma akwai masallaci. To wa'annan masallatayyan guda uku wanda akwai ɗan autansu da za mu ambata, wa'annan masallatayyan guda uku su ne masallatai waɗanda a dalilinsu kaɗai za ka shirya ka tara kuɗinka ka ce zan tashi in je ziyara domin masallaci kaza. In ka haka, manzon Allah ce ka yi daidai. Amma in ba wa'annan masallatayyan ba, in ba wannan masallatayyan ba, ka tashi takanas ka tafi wani masallaci da matsayin cewa yana da wata falala daban wanda wani masallaci bai yada, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka kai daidai ba. Manzo Allah ya ce la tashuddu rihala, kadda mutum ya shirya gumba takanas ta Kano a dalilin ziyartar wani masallaci. Manzo Allah ya ce illa masjidi hada, sai wannan masallaci nawa na garin Madina. Yace wa masjidil haram, da masallacin Makka, wa masjidil Aqsa, manzo Allah ya ce da masallaci wanda yake Kudusu. Kaga ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna muna falalar wa'annan masallatayyan guda uku, suna da falala wanda sauran masallatai ba su da irin wannan falala. Sai na hudun su shine Masjidu Quba, wani masallaci ne wanda shi ma yana garin Madina, wanda shigowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina, kafin ya isa inda ya sabka, manzon Allah ya sabka yayi wa'ansu kwanakai a wannan waje. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin zaman shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya gina wannan masallaci na Quba, wanda manzon Allah ya ce wannan masallacin idan ka shirya daga gidanka kai arwalla, ba abin da ya fito da kai sai dan ka je wannan masallacin kai sallah. Manzon Allah ya ce idan kai sallah, nafila ne ko farilla, kana da ladan umara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wanda ya je ya aikata aikin umara ne. Duk wanda ya shirya daga gidan shi a garin Madina ya tafi Masjidu Quba ya gabatar da rako'i, imma na nafila ne ko na farilla, manzo Allah ce za a bashi kamar ladar wanda ya je yayi umara. To kaga ashe wannan na daga cikin falaloli na masallatayya da manzon Allah ya keɓance a cikin sauran masallatai. Amma in ba haka ba, dukkanin masallatai suna da falala na dunkule na masallatai. To su wa'annan ɗoriya ne gare su akan falalar da masallaci gare shi wanda za mu ambata. To su wannan shine falalarsu ta ɗoriya da gare su. Ya ku bayan Allah, sai an kunna. Masallaci ɗaki ne da Allah ya danganta wa kan shi, ce gidana ne. Masallaci gida ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dangantawa da Allah ya yi zuwa gare shi domin Allah ya nuna mana matsayin masallaci da karanci shi. Yau idan kana wucewa aka ce ma wannan gidan sarki ne, za ka kalla ko ba za ka kalla ba? Za ka kalla. Kana wucewa aka ce ma ga gidan alhaji wane, za ka kalla. Ga gidan furefe, za ka kalla. Ga gidan kaza. Bayan Allah ne idan aka nuna ma, za ka ga gidan ya sha bamban da sauran gidaje, kuma za ka ga gidan hakika abin da za ka sa a ranka wannan babban gida ne. Sai Allah ya kalli masallaci ce gidana ne. Allah ya ce masallaci gidan shi ne, domin ya nuna mana falala da daraja da wannan masallaci yake. Allah subhanahu wa ta'ala da yana yaba annabawansa, daga ciki badaɗansa wanda Allah yake ƙauna, Annabi Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin yabo da ya mai, sai Allah ya ce ya gina masallaci da shi da ɗanɗansa. Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahim.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala labari yake ba mu cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo da shi da ɗan shi Annabi Ismail, Allah ya ƙara musu aminci da daraja. Allah ya ce suna ɗaga wannan gini na ɗakin Ka'aba, suna addu'a, suna rabbana taqabbal minna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mafi falala a cikin halittun Allah gabaki ɗaya, da ya zo Quba, manzon Allah haka ya sa hannu ake rinka gina masallacin Quba tare da shi. Sannan haka Allah subhanahu wa ta'ala domin ya nuna mana falalan masallaci ya ambato mana da cewa samuwar masallatayya a cikin garuruka ko a cikin jama'a yana sa Allah subhanahu wa ta'ala yana tunkuɗewa mutane musiba. Kenan rishin masallatayya, wala Allah idan wata musiba ta zo za ta iya saukan muku da gaugawa, amma samuwar masallatayyan shine yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake kare mutane da wa'ansu musibu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake gaya mana cewa gina masallaci, yanzu ba gashi da mun ce an gina masallaci, Wanda ba mutum ɗaya ba ya gina, jama'a ne suka harhaɗu, wannan ya taimaka, wannan ya taimaka. Saɓanin abin da muka saba da in kaga irin wannan masallacin, wala Allah Larabawa suka gina. Shi yasa wannan abun ya zama mana abun alfahari, muke murna da shi, saboda ga wani masallaci wanda babu biyan Balarabe a ciki. Kawai tsakanin talakawa, wane da wane, mai jika ₦500, naira kaza, aka haɗa aka gina masallaci. To wannan aikin, albishirinmu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alkawalin duk wanda ya gina wa Allah masallaci, manzo Allah ce duk wanda ya gina masallaci, to Allah ya yi alkawalin zai ba shi gidan aljanna. Muna roƙon Allah, duk wanda ya sanya da wanda zai sa a gaba, Allah ya sanya sakamakon shi shine gidan aljanna. Hadisi ne tabbatacce, Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin nan. Manzo Allah ya ce: "Man bana masjidan lillah", duk wanda ya gina wa Allah masallaci. Kun ga dama muka ce Allah ya danganta masallaci zuwa nashi ne. Manzo Allah ya ce: "Man bana lillahi masjidan", duk wanda ya gina wa Allah masallaci, bana Allahu lahu fil jannati mislahu, Allah zai gina mai kwatankwacin shi a gidan aljanna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina mai kwatankwacinsa, ma'ana Allah zai mai gida a cikin aljanna. Wannan shine masallaci, wanda duk abin da ya yi alaka da masallaci, in an yi shi dan Allah, wallahi falala ne da ɗaukaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka huto daga gidanka za ka tafi masallaci, manzo Allah ya ce falala ne da ɗaukaka. Yake cewa: "Lahu bi kulli khutwatin yakhuttuha hasana wa yarfa'u biha daraja wa yukhattu anha biha sayyi'a." Manzo Allah ya ce duk wanda ya nufato masallaci za a yi masallaci, manzo Allah ya ce yana da duk wani tako da yayi guda ɗaya, Allah zai ba shi lada. Duk tako ɗaya in ka huto daga gidanka za ka masallaci, duk tako ɗaya lada, duk tako ɗaya Allah zai ɗaga darajarka, duk tako ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare ma zunubinka. Ma'ana takawa da za ka yi zuwa masallaci, ka ji cikin alkhairai da kake ciki. Manzon Allah ya ce idan ka taka ɗaya za a kankare ma zunubanka, idan ka taka a daga darajarka, idan ka taka a rubuta ma lada. Ina wanda yake nesa da masallaci? Za mu zo mu ambaci falalan nisantar masallatayya, wanda sabanin wani idan ya zo sai yake zo kusa da masallaci. Ashe zama nesa da masallaci zai sa ka yi taku da yawa ka zo masallaci. Taku da yawan nan da kake, duk takun da kai lada ne, idan dai ka wuto daga gidanka ba abin da ya wuto da kai sai zuwa masallaci. Sannan haka manzon Allah sallallahu alaihi bai tsaya a nan ba, ya muna bayani idan ka zo masallaci kai sallah, in za ka koma gida, in dai daga masallaci kake, shi ma lada ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma manzon Allah: "Ya Rasulallah, ina so ka abani lamani cewa tahiyata da dawowa ta masallaci Allah ya rubuta min lada." Sai manzon Allah ya ce: "Qad jama'a Allahu laka zalika kullahu", Allah ya hada ma gabaki ɗaya wannan. Ma'ana in ka tafi masallaci, kana tsakan tafiya, za a baka duk taku lada, duk taku akan kare ma zunubi, a daga darajarka. Manzon Allah ya ce kuma in kana koma gida haka za a rubuta ma, in ka huto daga masallaci za ka gida. Sannan haka manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna mana cewa ka san a cikin addinin musulunci akwai wa'ansu ayyuka da Allah ya rubuta musu lada waɗanda babu wa'ansu ayyuka da za su kai su sai dai wa'annan ayyukan. Daga cikin wa'annan ayyukan shine dako domin tsare addinin Allah, ma'ana kamar ka zama soji ne wanda ka ba da rayuwarka domin addinin Allah ya ci gaba. To sai aka kwatanta wannan aiki na sozantaka da kake yi, ka ba addini kariya da rayuwarka. Manzon Allah ya ce haka wanda ya zo ya tsayawa masallaci, ladan shi kwatankwacin soji da ya ba da rayuwar shi domin addini. Manzon Allah ya ce: "Wa man gada ila al-masjid aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada aw raha." Duk wanda ya zo masallaci da sahe, ko ya zo masallaci da marece, ko ya koma masallaci daga sahe baya ida sallah ko da marece, manzon Allah ya ce a duk lokacin da ka zo masallaci ko ka koma, manzon Allah ya ce Allah yana ma tanadin gida a cikin aljanna.
Sannan haka wa azamun nasi ajran fi salah, wanda ya fi kowa lada a cikin sallah shine wanda ya fi kowa nisa daga masallaci, ma'ana wanda ya taku da yawa ya zo masallaci. Sannan manzo Allah ya ce wallazi yantaziru salata hatta yusalliha ma al-imam a'zamu ajran min alladhi yusalli summa yanam. Wanda za a yi sallah ya zanna a masallaci yana jiran sallah, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ko wanda zai zo masallaci kafin liman ya zo ya zamna ya rinka jiran lokacin sallah yayi domin a yi sallah, manzo Allah ya ce ladan shi tahi wanda da an yi sallah ya tafiya shi, ko wanda baya zuwa sai an tada sallah. Ma'ana jiran sallah a masallaci, manzo Allah ya ce lada gare shi mai tarin yawa. Haka manzo Allah ya ce na daga cikin sababuka da yake sa a yahe ma mutum laifukan sa tahiya masallaci. A hadisi tabbatacce wanda Imam Muslim ya fitar, manzo Allah ya ce man tawadda'a lis-salah fa asbagha al-wudu'a thumma masha ila as-salati al-maktuba fa sallaha ma'a an-nas aw ma'a al-jama'a aw fil masjid ghafara Allahu lahu dhunuba. Manzo Allah ya ce duk wanda yayi arwalla domin sallah, yayi arwalla mai kyau, sannan ya tashi ya tafi masallaci, ya tafi domin ya sallaci sallah ta farilla, yayi sallan nan tare da mutane, yayi ta a masallaci tare da jam'i, manzon Allah ya ce Allah zai yafe mai zunubansa gabaki ɗaya. Ma'ana zuwa masallaci kai sallah sababi ne daga cikin sabuka da Allah yake yafe maka laifukanka. Ya ku bayan Allah, wannan shine masallaci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda manzon Allah ya yi albushiri ga mutane guda bakwai waɗanda a gobe kiyama duk firgicin da za a tashi, manzon Allah ya ce basa cikin wannan firgici, za su tashi cikin wata inuwa ta ni'ima wanda manzon Allah ya ce babu wata inuwa sai wannan inuwa. Sai manzon Allah ya ambata daga cikin mutane guda bakwai, ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Manzon Allah ya ce da mutumin zuciyarsa ta zama kullum tana rataye a masallaci. Imam Nawawi da ya zo sharhi akan wannan hadisin ya ce shadidul hubbi laha wal mulazamati lil jama'ati fiha, mutumin da yake da tsananin son masallaci kuma yana son lazimtar zuwa masallaci ya sallaci sallar jam'i da mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mutumin ake nihi gobe kiyama da an tashi ana cikin wahala, Allah zai hudda shi daga cikin wannan wahala, shi ya sa shi cikin wata inuwa ya huta lokacin da mutane suke shan wahala. Saboda haka son masallaci da lazimtan zuwa masallaci yana sanya ka gobe kiyama idan aka tashi firgice kai Allah ya amintar da kai, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya ka cikin inuwa ka huta. Sannan haka idan mutum ya zo masallaci ya zamna haka ba abin da ya tsaida shi face kawai dan sallah, Allah yana sanya mala'iku su zo su rinka ta neman mai gafara. Matuƙar kana nan a inda kake kai sallah za su rinka cewa Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, Allah ka gafarta mai, Allah ka ji kanshi. Ma'ana ka yi sallah ka zanna a inda ka yi sallah, baka tashi ka fitar ka tahiyar ka ba, ka jirayi wata sallah, ka yi magariba ka jirayi isha, ko ka zo ka jirayi la'asar ko asuba. Matuƙar kana zanne a wajen inda ka yi sallan nan ko inda za ka yi sallah, manzo Allah ya ce mala'iku za su rinka cewa Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ka gafarta mai, ya Allah ka ji kanshi. Wannan shine falala da daraja da masallatayya suke da. Mu sani ya ku bayan Allah, masallatayyan nan da muka ambata waɗanda suke da daraja da falala, ba wannan al'umma kaɗai ba suka samu wannan darajar da falala. Tun al'umma da suka gabace mu haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya masallatayya suna da daraja da falala. Don haka a yau idan kai ka zo kana wulaƙanta masallatayya, ka wulaƙanta abin da tun tashin farko dama Allah ya girmama shi kuma ya sanya mutanen ƙwarai suna girmama shi. Allah yana gaya mana a cikin Suratul Baqara umarni da ya ba Annabi Ibrahim da Annabi Ismail na tsarkake masallatayya. Allah ya ce ko masallaci wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والآكفين والركع السجود.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya Allah ce wa ahidna, ma'ana muka yi umarni in ji Allah zuwa ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail An tsahira baitiya, Allah ya ce na ce musu ku tsarkake gidana, in ji Allah. Kun ji masallaci? Allah ya ce a tsarkake gidana. Ina ne gidan Allah? Masallaci. Allah ya yi umarni ga Annabi Ismail, ga Annabi Ibrahim da su tsarkake, ma'ana su gyara gidan Allah subhanahu wa ta'ala ga wanda za su zo su yi tsawafi, ko wanda za su zo su yi itikafi, ko wanda za su zo su yi sallah. Allah ya ce a gyara shi, a daidaita musu waje su zo su yi sallah, su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan haka Allah ya labarta mana Imra'atu Imran, lokacin da ta yi alwashin abin da yake cikin cikinta, Allah ya gaya mana ina ta ce za ta kai wannan yaron. Rabbi inni nazartu laka ma fi batni.
إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Imra'atu Imran, Allah yana ba mu labarin da ta ɗau juna biyu, ta ɗau alwashi, sai ta ce rabbi inni nazartu laka, ya Allah na maka bakance akan abin da yake cikin cikina, in dai na aike shi Allah muharraran, zan kai shi masallaci ne kawai ya rinka ma hidima. Kaga mutanen da suka gabace mu sun ɗauki masallaci waje ne wanda ake zuwa a gyara shi, a kula da shi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a zamaninsa wata ƙissa ta ban mamaki bai sha'awa ta faru. Wata mata ce adda kwai irin lattijawa na anguwan nan, mai kula da masallaci, ta sanya tulare, ta yi gyara abin da ya dace ta gyara, ta share inda ya dace ta share. Irin mata ne irin wani so da yawa za ka ga cewa ko ma yara ba ta da ko makamantan haka. Sai Allah ya kaddara ɗaukar rayuwarta da daddare. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su ɗauki wannan matar ba a matsayin wata mata wadda take da wata daraja ta daban, sai suka ɗauke ta kai tsaye, suka shirya ta, suka je suka binne ta ba tare da sun sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah aka yi kwana 2 bai ga wannan mata ba, sai tambayi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina wannan matar da take kula da masallaci, ina wata latijiyar nan da take shigowa? Sahabbai sun yi mamaki, ya aka yi manzon Allah har ya san da zamanta? Sai suka ce manzon Allah, ai wannan matar ta rasu, mun binne ta. Manzon Allah ya zabura, ya ce ya aka yi ba ku gaya mani ba irin wannan matar ta mutu ba ku gaya mani ba? Manzon Allah ya tsaya hakan. Manzon Allah ya ce dulluni ala qabriha, maza maza ku nuna mun kabarinta. Manzon Allah ya ce ku nuna mani kabarinta, ina ne kabarinta yake? Suka nuna ma manzon Allah kabari, manzon Allah ya zo mata sallah. Bayan an binne ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nuna cewa wannan mata fa ba kamar yadda ake tsammani ba, saboda aiki da ta kasance tana yi na girmama ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya girmama darajarta. Wannan shine masallaci. Shi yasa a zamanin manzon Allah har ila yau, wani ba ƙauye ya shigo masallaci dan fitsara, sai ya kama gehen masallaci ya fara fitsari kawai. Ka san ba ƙauye yadda yake. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo su tada mai gajiya. Manzon Allah ya ce ku ƙyale shi. Bayan ya ida yin fitsarinsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a kawo guga da ruwa a kwarara, ko so da ruwa a kwarara a inda ya yi fitsarin. Sai manzon Allah ya kiraye shi. Da yake shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi dukkanin fafutukar shi shine mutane su shiryu su shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rayuwar shi gaba ɗaya ya kare ta ne ya za a yi a cikin al'ummarsa ba za a samu wanda zai hallaka ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba waje ɗaya ba yake kwatanta ma sahabbai ko cewa shi wa kawai fata yake gaba ɗaya a taru a tsira a shige aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan bawan Allah. Shi haka dan bawan Allah ya ce inna hadhihi almasajid, kai kaga ai wannan masallatai ya sunan su, wannan waje da ka zo kake fitsari, ya ce masallaci ne. Kuma kaga da shi wannan masallacin da sauran masallatai, la tasluhu li shay'in min hadha al-bawl, ba waje ba ne ba da ya dace a zo a yi fitsari a wajen, inji manzon Allah. Ba dace ba masallaci ka yi fitsari a wajen, manzon Allah ce bai dace ba. Manzon Allah nasiha yake mai. Amma inda da gangan a yau a samu wani dan fitsara Ya zo masallaci ya yi sallah ya yi fitsari, zai kafirta. Duk wanda zai shigo masallaci da gangan don fitsara, ya ma masallaci fitsari, ya kafirta, saboda ya wulaƙanta ɗakin Allah, ya wulaƙanta ɗakin Allah. Amma shi wannan ba ƙauye ne, bai san wannan hukumce hukumce ba. Sai manzon Allah yake sanar da shi, kuma yake sanar da waɗanda za su biyo baya menene matsayin masallaci. Manzon Allah ce inna hadhihi masajid, kaga wa'annan masallatai, la tasluhu li shay'in min hadha al-bawl, ba su dace ba a zo a yi irin wa'ansu hutsari da sauransu. Kaga wannan yake nuna mana kai tsaye cewa ashe masallatayya akwai abin da ya dace a yi, kuma akwai abin da bai dace ba a yi a cikin masallatayya. Wannan zai sa mu mu ɗan taɓa wa'ansu daga cikin ladabbai da ya dace mu kiyaye ga wa'annan masallatayya, tunda masallaci ne muka zo kuma munasaba na samun masallaci. To mu sani masallaci waje ne wanda idan za a zo ba a zuwa haka, ana shiri in za a zo masallaci. Haramun ne a zo da masallaci da dauɗa, haramun ne. Ba a zuwa masallaci da dauɗa. Wani kuskure wanda da yawa daga cikinmu suna aikatawa, sai mutum ya zo daga aiki da kayan shi na aiki masu kyau, yana gaugawa lokacin sallah yayi, sai ya tube wa'annan kayan, sai ya jawo wata jallabiyarsa wata mai dauɗa, sai ya sa ya tafi masallaci da shi, daga shi wani ɗan kilas ɗin shi. Wannan wulaƙanta masallaci ne, ba a wannan masallaci wannan. A cikin Suratul A'raf aya ta 31, Allah subhanahu wa ta'ala me yake cewa?
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa ya bani Adam, ya ku ‘yan Adam, ya ɗiyan Adam, Allah ce khuzu zinatakum, ku yi ado, inda kulli masjidin, lokacin zuwa kowace sallah ku yi ado, ku yi kwalliya. Allah ya ce idan za ku zo masallaci, kowace sallah ku yi kwalliya. Manzo Allah sallama an harawaito manzo Allah in ya tashi daga barci, don ya a karantar da mu cewa ado ake a koda yaushe, ba zancen wannan sallah asuba ce, don haka daga ni sai wani kayan barci da na yi barci in zo masallaci, a bai dace ba. Manzon Allah abin da yake farawa, zai ɗauki asuwaki ya rinka asuwaki, ya shusu fahu. Manzon Allah sallallahu haka zai rinka dirje bakinsa sosai. Wani lokaci manzon Allah in ya fara kace amai zai yi, saboda farawa da baki. Ko bakin manzon Allah baya komai sai kamshi, ko da yayi barci balle yana tsaye. Amma manzon Allah yana yin hakan ne domin a karantar da mu. Mu kuma kowa ya sani cewa idan mun yi barci mai bakin mai yake, kowa ya sani. Amma haka mutum zai tashi da asuba bai yi asuwaki ba, wajen arwallan ma haka zai bubbuga ta, kuma ya tafi masallaci da wata jallabiyar shi mai wari, da wani kilot ɗin shi mai wari, haka zai taho ya zo shi masallaci. Haramun. Ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin, malamai suka ce inda kulli sala. Ya ku ‘yan Adam, ku ɗauki ado, ku yi kawa lokacin da za ku je kowace sallah, ku yi ado. Masallaci waje ne da ake zuwa a gana da Allah, waje ne da ake zuwa a gana da Allah. Kaga ko Allah fa aka ce mahalicinka za ka zo ka gana da shi, sai ka hoto daga ma'aikata ka zo ka ciccire kayanka na aiki, su kaya ne masu kyau. Yanzu za ka je ganawa da Allah, sai ka ɗauki wa'ansu kayanka masu dauɗa, wannan na zaman gida ne, da su kuma za ka je masallaci. Ba daidai ba ne, daidai ba ne ba. Na daga cikin ladabuka da ya kamata mu kiyaye wa masallaci shine in mun shigo masallaci mu lazanci nutsuwa, mu lazanci nutsuwa. Haka a cikin tahiyar mu zuwa masallaci ana so mu lazanci wannan nutsuwa. Ba a zuwa masallaci da gudu, ba a zuwa masallaci a firgice. So ake idan ka taso tun daga gida, in dai masallaci za ka zo, ka mai da hankalinka, ka nutsu, ka rinka tahowa cikin sakina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi: idza uqimatis sala fala ta'tuha tas'un wa atuha tamshun.
Wa alaikum bis sakina, fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Manzo Allah ya ce idan aka tada sallah kuka taho masallaci, kada ku zo kuna gaugawa ko kuna sauri ko kuna gudu. Manzo Allah ya ce ku zo a tahiya a hankali cikin nutsuwa, abin da kuka iske ku sallata, abin da ya bar ku kuma ku ciko, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana za ka je masallaci, kada ka rinka tada hankalinka kana gudu, kana firgici, kana kaza. A ka taho masallaci ne za ka zo, to ka taho a hankali cikin nutsuwa. Haka idan ka zo bakin masallaci, ka tsaya ka nutsu, ka cire takalminka na hagu, ka cire takalminka na dama, sannan sai ka zo ka ɗora ƙafarka ta dama a bakin masallacin, sannan sai ka karanta addu'a: Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, ko kuma bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Haka idan za ka wuta daga masallacin, sai ka wuta da kafar hagun, ka karanta bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik, riwaya ta Imam Muslim. Sai ka wuta masallaci. Kenan kaga sabanin yanda wa'ansu mu ma suke shiga masallaci da yanda suke wuta masallaci, za ga babu ladabi. Mutum zai zo masallaci, ka tambaye tsakaninka da Allah da wace kafa ka shiga, sai ya rinka shahe shahen kai, bai san ma da wace kafa ya shiga masallaci ba, balle ya karanta addu'ar shiga masallaci. Tsakaninka da Allah da wace kafa ka fita daga masallaci, bai sani ba, balle ya karanta addu'ar fita daga masallaci. Wannan baya daga cikin ladabin masallaci. Gidan Allah ne, gidan Allah ne. Ana buƙatar dukkan wani ladabi da Allah da manzonsa suka ce a zo ma wannan gidan da shi, mu kiyaye.
Karamakallah, ya inganta cewa annal masajida lillahi fala tad'u.
Addu'ar da muka karanta ita ce wannan, amma wata addu'a ko annal masajida baya daga cikin addu'o'in shiga masallaci. Addu'ar za ka bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik, shi ya tabbata manzo Allah ya karanta da sahabbai, shine manzo Allah yake karantawa kuma. Dan haka mu kiyaye wannan ladabi. Sannan haka masallatayya a rinka kiran sallah. Kiran sallah amintuwa ne. Manzo Allah sallallahu da idan ya zo gari, duk in aka ji kiran sallah to shikenan garin nan ya tsira. In ko ba kiran sallah to gari yana cikin matsala. Da haka ake so a rinka kiran sallah a masallatayya. Ga kuma abin da lada da falala da kiran sallah yake ɗauke da shi. Sannan haka a rinka zuwa masallaci da gaugawa domin a samu sahun gaba. Sahun gaba a cikin masallaci to babban matsayi gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Manzo Allah ya ce da a ce mutane sun san abin da yake cikin kiran sallah da tsayuwa a sahun farko a yi sallah, sai ya zama mutane duka an zo a tare za a yi kiran sallah, ko duk an zo gaba ɗaya sahun farko ba a iya tsayuwa gaba ɗaya, a sai a ce to za a yi ƙuri'a yau suwa za su tsaya a sahun farko, sannan waye zai kiran sallah a yi ƙuri'a. Da mutane sun san abin da yake ciki, da wannan hanyar kaɗai ce kuma za su bi a raba gardama, da sun yi haka. Amma rashin sani shi zai sa za a ga a masallacin anguwanni in ka ga wani ya laƙanta kiran sallah kullum yana to retirete ne. Eh, ma'ana mutumin da yana kusa da kabari, ko mutumin da yanzu ya daina zuwa ma'aikata, kullum daga ƙofar gidan shi kawai sai ya leƙa ya leƙa sai zo masallaci. Ma'ana ɗauka muka yi kamar mutumin da dai yanzu baya ta ya aiki, to shine kamar wanda baya da aiki. Shi yasa da wuya za ka iske alhajin anguwarku yana kiran sallah lada ne. To rashin sanin me adda kai a cikin ladanci ne yasa haka. Haka rashin sanin me adda kai a sahun farko shi yake sa wa'ansu za su zo masallacin ma su tsaya a waje sai an tara sallah su shiga. Manzo Allah ya ce da mutane sun sani da ba su yi haka ba. Sannan haka a masallaci babban abu na gaba-gaba shine farilla ake zuwa a gabatar a masallaci. Shi yasa a wani wasu nafilfilun ma ake so mu kai su gida, duk da cewa ana nafilfilu a masallaci, amma babbar sallah da ake so mu rinka kawo ta masallaci ita ce farilla wadda ta zama wajibi a maza su yi. Shi yasa to tana da wata, ita ma tana da hawa nata da falala. Idan ka zo kana nafila aka tada farilla, Ko idan ka zo ka iske ana farilla, to ba nafila. Ka je ka jona farilla, ita ce tabbas, ita ce sahun farko tukun, sai an yi ta tukun ake yin nafila. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane da yawa za ka ga za su zo masallaci, sai ana tara sallah ko mutum ya je ya tara nafila, bai dace ba. Sannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu daga cikin ladabai raya masallaci. Ba kawai za mu zo mu yi a gina masallaci a rinka liƙe shi kawai, in an yi sa sai sallar asuba da sallar isha ko magariba, ba daidai ba ne ba. Masallaci ba sallah kaɗai ba ake zuwa a yi a masallaci. Masallaci raya shi ake yi da abubuwa da yawa. Ana raya masallaci a zo a rinka ambaton Allah, a rinka koyon ilimi, a rinka karatun Alkur'ani a masallaci. Manzo Allah ce: inna ma hiya li dhikrillahi azza wa jal was salati wa qira'ati alquran. Manzo Allah ce masallaci wajen ambaton Allah ne, wajen sallah ne, wajen karatun Alqur'ani ne. Sannan haka masallaci wajen koyon ilimi ne, makaranta ce, kamar yadda za mu yi tsokaci a ƙarshe yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe masallaci, kuma a wannan masallacin aka samu dukkan abin da aka samu na addinin musulunci. Allah yana nuna mana masallaci wajen ambaton Allah ne, wajen neman ilimi. Allah ce: fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmu. Da haka sai mu kiyaye masallaci, mu raya shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu kuma ya yaba masu yin haka. Sannan haka taruwa a masallaci domin sauraron ilimi yana sanya falala Allah da rahamar Allah da gafara Allah ta sauko ma waɗanda suka yi haka. Sannan zuwa masallaci daga gidanka domin ka zo ka koyi wani abu na ilimi ya yi dukkan abin da yake cikin duniyar nan. Manzon Allah wata rana ya ce ma sahabbansa: afala yaghdu ahadukum ila almasjid fa ya'lam aw yata'allam aw yaqra ayatayn min kitabillah? Manzon Allah ya ce: khairun lahu min naqatayn, wa thalathun khairun lahu min thalathin, wa arba'un khairun lahu min arba', wa min a'dadihinna min al'ibl. Manzon Allah ya ce: afala yaghdu ahadukum ila almasjid lil ilm fa ya'lam? Manzon Allah ya ce ɗayan ku ba zai sabko ba, ya daka sabko ya tafi masallaci dan ya koyi ilimi ko ya koyar da ilimi, aw yaqra, ko ya karanta, ayatayn, ayoyi guda biyu, ko min kitabillahi, daga littafin Allah. Manzon Allah ya ce yin hakan, karanta, ka je masallaci, alhamdulillah, yahdikum Allah subhanahu, ka je masallaci ka karanta aya biyu, manzo Allah ya ce ya yi a baka raƙumi biyu. Ka je masallaci ka karanta aya uku, manzo Allah ya ce ya yi ka samu raƙumi uku. Ka je masallaci ka karanta aya huɗu, manzo Allah ya ce ya yi a baka, alhamdulillah, yahdikum Allah subhanahu, ya ce ya yi a baka raƙumi. Manzo Allah ya ce kai ka je masallaci ka karanta ayoyi gwargwadon ayoyin da za ka samu ka karanta, ya yi a baka raƙumi. Saboda me manzo Allah ya buga misali da raƙumi? Saboda a zamanin sahabbai raƙumi ita ce dukiya mafi tsada. Ma'ana a taƙaice, zuwa masallaci koyon ilimi ya yi abin da yake cikin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan haka nan masallacin shi ya zama waje ne na koyon ilimi. Aka samu manya-manyan malamai waɗanda duniya take alfahari da su, waɗanda su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a taɓa yin ɗalibai ba haziƙai waɗanda suka fahimci addini irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda sun babbaki ilimin a inda yake daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah to yayi amfani da masallaci ne, nan ne wajen karantar da sahabbansa. Haka manzon Allah yake zabar da su da cewa su rinka zuwa masallaci domin su koyi ilimi. Sannan ya ku bayan Allah, masallaci waje ne wanda ake so mu kiyaye ladabi, kadda mu rinka ɗaga sautinmu a cikin hirarraku waɗanda ba su da ma'ana, balle mu yi faɗa ko mu yi zage-zage a cikin masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: iyyakum wa haishatil aswaq. Manzo Allah ya ce kadda ku rinka irin surutayya da hayaniya na kasuwanni a cikin masallaci. Kada a rinka zuwa masallaci ana irin hayaniya da ake yi a kasuwa ana yin ta a cikin masallaci. Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara mashi yarda, wata rana a cikin masallaci ya ji mutane guda biyu suna ɗaga sautinsu. Sai Umar ya ce a kirawo su. Sai Umar yake ce musu: Ya aka yi kuke yin haka? Sai ya ce da kun kasance da a ce ku 'yan gari ne ko a aikata hakan, ya ce da kun gane kuran. Saboda ya nuna musu cewa masallaci ba wajen yin hakan ba ne ba. Masallaci waje ne da ake son mu samu nutsuwa. Masallaci so ake a ga cewa lalle mun shiga wani waje wanda yake daban, akwai girmamawa. Yanda ka san ba za ka je ba ka rinka hayaniya wani ɗaki na taro na manyan mutane, ba za ka je ka yi ba. Inda aka ce ga wani babba ko makamanta haka, ba za ka yi hayaniya ba. Haka masallaci mu kiyaye. Na daga cikin nau'uka na hayaniya na zamani, mutum ya san salular shi tana ɗauke da wani ƙara mai tada hankali, kuma sai ya ƙi sanya ta a sauwa da misalin shi, ya ƙi hudda sauti, sai zo masallaci ana tsakan sallah ko makamanta haka, sai a gwabza mai kira. Ka kawo hayaniya, ka kawo irin tashin hankali a wannan masallaci. Wani zai ce mancewa nake, amma da za a yi wani taro, misali wani a ce yana wani justice ne ko makamanta haka, za ka ba wanda zai mance, dan ya san cewa idan ya mance za a iya hukunta shi ko makamanta haka. Haka sai mu kiyaye ladabbai na nutsuwa a cikin masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana waje ne na nutsuwa, ya ce duk wanda ya taho masallaci ko ya shiga inda akwai taron jama'a ko kasuwa yana ɗauke da makami, manzo Allah ya ce ya riƙe wajen tsini, kada ya bari ya je ya soki wani ɗan uwan shi musulmi. Ta a nuna maka idan aka taho inda an da taron mutane, ba a so a tada musu hankali, ba a so a yi abin da za a cutar da su. Ta kaka wa'ansu suke zuwa masallaci suna cutar da 'yan uwansu da salulukansu ko da yanayi na kaman jikinsu da suke shigowa da shi a cikin masallaci. Idan suka yi haka, hakika ba su kyauta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa, manzo Allah ta kai zuwa masallaci. Duka dan me? Nuna mana cewa waje ne wanda ba a so ya zama cewa ana cutar da ɗan uwa a wannan masallaci. Sannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi doka cewa in kaga mutum yana ciniki a cikin kasu a cikin masallaci, manzo Allah ya ce kace Allah ya saka ka ci riba. Saboda me? Saboda akwai tada hankali, akwai hayaniya, akwai takurawa wani a masallaci a zo a ɗora cinikayya. Haka da wani abin ka zai ɓace, ka zo masallaci kai cigiya, manzo Allah ya ce ka ayi. Inda za ka ji wani yana cigiya, kana iya ce mai Allah ya saka ka samu. Saboda me? Duka wai ba ana yi ba ne don mu nuna wa juna keta a masallaci, a don kar wanda zai yi ma ya fara. In ka san masallaci akwai liman, akwai arama, akwai wa, za ka iya zuwa ka ce jama'a ga kaya a saya, mun yi arha mun hana bashi, wani ya ce Allah sa ka kare. Ka san a ciki akwai wanda in ya maka addu'a a masallaci ba ya maka addu'a Allah zai karɓa. Ko wani abin ka yi bace, ka zo ka ce jama'a muna cibiyar kaza, wani ya ce Allah sa ka samu. Kai da kanka ka san cewa wannan abin naka ya bace. To wai ba wannan addu'ar ake duba ba, a tsoratarwa ne da nuna mana cewa masallaci waje ne wanda ake buƙatar nutsuwa. Abu na ƙarshe, ya ku bayan Allah, masallaci waje ne na haɗuwa da haɗa kai da son juna. Bai kamata ba a cikin masallaci mu dinga kawo irin bambanci na rayuwa muna kawo su cikin masallaci, haramun ne. In mun zo masallaci mu sani cewa mu duka bayi ne na Allah, ko mun zo ne ɗakin Allah wajen shi. Idan za ka zo masallaci ka rinka nuna wa Allah isa, Allah ba a mai girman kai. In Allah ya ga girman kai daidai ƙwayar zarra a cikin zuciyarka, Allah yana raba ka da rahmar shi. To ba wani dalili da zai sa ka zo masallaci ka rinka nuna wa mutane isa. Wani zai zo daga baya sai ga shi a matsayin shi bai kamata ba, duk da ya zo a baya ya yi sallah a baya, bari akwai wajen shi na daban. Sai ga kai wani ka tsaya waje na fita. To wala Allah ka yi sallah, Allah ya ɗauki lada ya bashi, saboda ka cutar da shi a masallaci. Ta haka kadda mu shigo masallaci mu yi abin da za mu ɓata ma wani mu rai. Masallaci waje ne wanda ake son nuna soyayya da ƙauna ga junanmu. Masallaci waje ne wanda ake so mu kawo duk abin da zai kawo haɗin kai ga al'umma. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banda wannan abubuwa da muka ambata, masallaci nan ne wajen shawara, masallaci nan ne malaɓar talakawa waɗanda ba su da shi, nan suke zuwa su zamna, wasu nan ake ba su wajen kwanci, ana ake kawo musu abinci a taimaka musu.
Haka yan uwa, mu yi amfani da masallatayyanmu wajen taimakawa ƴan uwanmu, mu yi amfani a masallatayyanmu wajen tattauna matsala wanda za ta wajen shayo kan matsaloli waɗanda suka dame anguwanninmu da eriyanmu da kaza, domin mu taimakawa junanmu. Kada mu ɗauki masallaci waje ne na nuna bambanci da kaza, irin abubuwanmu da muke na rayuwa a baya mu dinga kawo su masallaci. In ma haka mun zalunci kawunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin masu kiyayewa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙa, abinda muka faɗa wanda ya daidai Allah ba mu ladar gabaki da kuskure kuma da muka yi, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙa ya yafe mu, ko Allah ya mantar da ku da wannan kurakurai. Allah ya nuna mana hanyar shari'a ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya mu a ko ina suke, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, Allah sai ya kafara ne a gare su. Yan uwanmu kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya ja aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura, in ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Aha, ina ga akwai wani bawan Allah wanda yake kusa da wannan wajen, ya ga ƙarshen masallacin nan amma bai ga an buɗe ba. Allah ya mai cikawa ba da jimawa. Muna roƙo Allah ya gafarta mai, Allah sa ya huta, Allah sa aljanna ce makomarsa. Waɗanda za mu biyo bayan mu kuma Allah sa mu cika da imani, Allah ya gafarta mu, ya sa aljanna ita ce makoman mu. Wannan masallaci tun kafin a gina shi yana da suna, shine Umar bin Khattab. Allah muke roƙa ya raya wannan masallaci, ya sanya dalili ne na yada ilimi da ɗaukaka na addini. Allah ya sanya sakawa waɗanda suka tsaya tun daga tunani har zuwa ga tattara abubuwan mutane da kuma gabatar da wannan aikin, Allah ya sakanya musu da gidan aljanna. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, masallaci an gina an gama, kuma sai wani abun da ba za a rasa ba, wal Allah shin huɗu da lasifika da wani wuta da sauransu. Har yanzu waɗanda za su iya zuwa da baya akwai abin da za su iya yi a masallaci. Kuma ga azumi ake tunkara, wanda masallaci ina gani yana da mustaqbal gaba mai kyau, wanda ya yiwu Allah ya sa ko tasha ko makamanta haka ta dawo nan, wannan masallaci zai amfana. Wasu za su iya inda kewaye ko da banɗaki ko makamantan haka, wala Allah baƙi za su iya zuwa su aje sansani, su kwana, su yi sallah, su yi kaza. Duk wanda ya zo ya yi sallah har zuwa tashi kiyama, har zuwa lokacin da masallacin nan zai ruguje, kana da ladan. Haka yau uwa, kada mu yi wasa da irin wa'annan damammaki, dama ce Allah ya bamu. Mu sani wannan shine gata da zamu wa kanmu. Duk fafutuka da zamu yi na nema, wallahi in ba irin wannan ayyuka ba muka ba kanmu, wallahi neman na ba amfanin da zai mana. Mu nema, mu nema, mu nemi kuma lahira da abin da muka nema. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Allah ya ce ka nema da abin da Allah ya baka na kuɗinka, lafiyarka, ƙarfinka, ka nemi lahira ka ta yi kyawu da shi. Haka Allah ya ce. Don haka duk inda muka ga irin wannan ayyuka na alkhairi, to mu yi ƙoƙari mu sa hannunmu a ciki. Kina har ila yau har gobe wannan masallaci za a ci gaba da ayyuka sai ya tsaya kamar yadda sauran masallatai ya na ko'ina suke tsaye insha Allah. Za a mai fulafon, za a sanya mai wuta, za a sanya mai lasifika, kuma za a ci gaba da yin haka insha Allah. Kamar jiya ina tunawa muka zo muka tsaya, ya za a yi ake cewa a yi demand a kai ONG kaza, a yi demand a kai ONG kaza. Na ce kai jama'a, wallahi mu dakata, mu daina irin wannan tunani. Wa'ancan da suke zuwa suna gine-ginen nan aljanna suke nema. Wallahi in muka tsaya muka yi abin mu dan Allah, Allah zai kayan shi. Haka kawai kamar da wasa aka ce to haka za a yi. Muka zo muka tsaya kamar jiya aka yi wannan tunanin, aka buɗe group, aka ce to duk wanda yake so zai musharaka a ciki ya shiga cikin wannan group. Jama'a suka shiga, aka ɗauki lokaci cewa in wata ya yi kowa ya rinka turo abin da zai turo. Aka yi bakin nan ma, sannan kuma aka saki abin, duk wanda zai taimaka haka daga waje, mata, maza, yara, kowa ya taimaka. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma in Allah ya yarda, in wannan ma ya kare muka ga wani waje da ya dace mu masallaci za mu yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna buɗe, ya taimake mu wajen taimakawa addininsa, wanda mun sani yin hakan gata ne muke yi wa kanmu, ba abin da za mu ƙara addinin Allah da shi. In muka yi ma mun ma kanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu wajen yi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan waje. Allah ya sanya mazaje waɗanda za su tsayu a wannan waje domin su raya shi kamar yadda ya dace. Allah ya sanya 'yan anguwa da sauran jama'a za a rinka zuwa a rinka sallah, a rinka karatu, a rinka zama ana ambaton Allah, ana abin da ya dace a wannan masallaci.
Amin.
Mu kiyayi yin duk wani abin da bai dace ba a cikin masallatayya, saboda masallatayya ba wajen yin sabon Allah ba ne ba. Masallatayya waje ne na yin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sa mu dace. A nan za mu tsaya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ladar gabaki ɗaya.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة.